Maimuna! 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 Ina yarinyar nan ta je to? Daga ina kike? Nace daga ina kike?
Daga gidanmu nake.
Da izinin wa kika fita? Ko ba ke ji? Waye baki izinin fita? Ko zaman kanki kike a cikin gidan nan? To ki tafi ki koma gidan naku. Ki fita ce!
Ba zan fita ba. Babu inda zan je. Ina nan. Babu inda zan je. Sai dai ka yi duk abin da za ka yi.
Ba za ki fita ba. Yanzu ne mana ni kike kallon ido na kina biya mun ba za ki fita ba, sai dai duk abin da zan yi na yi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Haka ke faɗa. Kuma tun da kika faɗa haka zai yi duk abin da zan yi yanzu.
Don Allah Ahmad, ka yi haƙuri.
A'a, ai ba wani abu ba ne ba, zan kira mahaifinki in tambaye shi.
Ba can na je ba.
Ok, to ga min inda kika je, ina kika je? Ya zama dole ki faɗa min inda kika je. Idan kuma ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki akan ki yanzu yanzu nan.
Gidan ƙawata na je.
Gidan ƙawarki? Kika fita sannan ba da sanin mijinki ba? Ko kin san cewa duk matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, har ta je ta dawo, mala'ikun Allah suna tsine mata albarka? Duk wata bishiya da ta wuce ta kasanta, wannan ganyen bishiya, kowane bishiya sai ya la'ance ta. Duk wata ƙasa da ta taka, duk yawan ƙasa da yake gani, tun daga ƙasa ta ɗaya har ƙasan bakwai, wannan ƙasashen sai sun tsine mata albarka kafin ta je ta dawo. Saboda me? Ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Kin san matsayin miji kuwa a addinin Musulunci? Kin san irin jan hankalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mata su yi wa mijinsu biyayya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, da zan umarci waninku ya yi wa waninsa sujjada, da na ce mace ta yi wa mijinta sujjada. Kin ga ko duk duniya babu mutum mai daraja a wajen mace irin mijinta. Duk da raba kuna faɗa, kuna cewa ai kowace mace ma tana yi, da ya fita unguwa ba wani abu ba ne ba, ai kowa ma tana yi, haka kuke faɗa, saboda ba ku san illa abin ba a addinin Musulunci. To ki sani, duk kyawawan aikin ƴa mace, in dai bata bi mijinta ba, akan wannan sai ta shiga wuta, in dai bata tuba ba. Sannan akwai yadda aka ce ma mijinta ya bata umarnin kar ta fita ta ƙofa, ta cewa in ta fita ta windo babu komi, tana ganin ita wannan wayewa ce, ba komai ba ne ba ko. To babban laifi ne, kuma duk mai aikata haka babu ita babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai ta tuba ta koma ga Allah. Ilimin yana da girman gaske, yana da faɗi. Ya kamata ki ƙara tunani akan wannan abubuwan da kike yi. Sannan kuma ki sani, wannan shine na farko kuma na ƙarshe a cikin gidan nan. Wallahi tallahi, duk ranar da kika sake fita ko da wasa ba tare da na sani ba, to wallahi ranki sai yayi mummunan ɓaci, kuma sai na miki hukuncin da baki taɓa tunani ba. Na gaya miki.